Wato dangane da wannan zama da kotun ƙoli ta a yau, abubuwa guda biyu ne suka tashe ni. Abubuwa guda biyu ne suka ƙara min da ruwan kai. A nan aka tafi da al'amari na gabaki ɗaya a kwance min kai yau. Jama'a, wannan da kuke gani na farko shine Ashraf Sunusi Lamido Sunusi, dan Sunusi Lamido Sunusi ne. Tun da ake zaman kotu, tun daga Kano da aka fara har zuwa Federal, wato kotun koli a yau da ta zauna, ba mu taɓa ganin wani ɗan gidan Sunusi Lamido Sunusi a zaman kotu ba sai yau. Wannan shine na farko. Sai wannan hankali na ya kawo min cewa wato Sunusi Lamido Sunusi, abin da ya gaya wannan ɗan nasu da yake da confidence har ya je zaman kotu a yau, ya gaya masa cewa mun fa gama kulle kulle, mun gama shirye shirye, mun gama tsara komai da connection ɗinmu da komai, zai mana rana, yau ni za a ayyana a matsayin halastaccen sarkin Kano. Shi yasa ma haɗɗan yake da confidence ɗin zuwa kotu ya zauna, domin zai saurari cewa za a ayyana mahaifinsa a matsayin sarkin Kano. To ƙaryar ku ta sha ƙarya. Wannan shine abin nan da yara ke cewa an zo a ci banza, banza bata samu ba, sai a tashi a tai gida. To su Ashraf, ku tashi ku tai gida, ku gaya wa Sunusi Lamido Sunusi mahaifinku cewa wannan banzar da aka zo a ci ba za ta ciyu ba. Wannan banzar da aka zo da nufin a ci ta, to ba fa za ta ciyu banza. Ku gaya masa an ɗage wannan ƙara sai nan da shekara ɗaya. Kuma ni a hasashe da tunanina, da yadda ya sa ku ɗage wannan shari'a zuwa shekara ɗaya, wato kaga sai ya kai bayan zaɓe kenan. To fa gwamnati tana so ta nuna ko ta gwada capacity da nauyin kowanne daga cikinsu, tsakanin mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da shi Sunusi Lamido Sunusi. Wato ka san yanzu siyasa ake, lokaci ne na siyasa. Ita kanta wannan sarautar yanzu siyasa ta riga ta shiga cikinta, ta yi katutu. Gwamnatoci suna kallon waye ne zai iya taimakon su, wanda zai iya taimakon su musamman da ƙuri'a. To fa shine nasu, shi za su dafawa, shine kuma wanda za su sanya a gaba. Saboda haka ni a tunanina, hikima ta gwamnati na tura wannan wato shari'a ta masarautar jihar Kano ko dambarwa masarautar jihar Kano zuwa shekara ɗaya bayan zaɓe, to tana so ta gwada nauyi da capacity Sunusi Lamido Sunusi da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, ta fuskar waye ne zai iya taimakonta a zaɓen 2027, waye ne zai iya taka rawar gani a zaɓen 2027, waye ne zai iya kawo gwamnatin jihar Kano da kuma tarayyar Najeriya ƙuri'a. Wanda duk ya taimaki gwamnati a tsakanin shi da shi, wanda duk ya fi taimakon gwamnati, wanda duk ya tsaya ya jajirce aka kafa gwamnati tare da shi, to fa shi ne sarki a jihar Kano. To amma abin da nake so in gaya muku shine, kai ka sani ko mahaukaci ne kai a jihar Kano, ko ƙuri'a za a zo a zuba akwati a ce a je a yi dangwali a zaɓi sarki, wallahi azimu ku kun sani cewa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ko kusa ko a nesa ba sa'an Sunusi Lamido Sunusi ba ne ba. Domin Sunusi Lamido Sunusi a wajen al'ummar jihar Kano ya zama mujiya, ba sa son sa, ba sa ƙaunarsa, ba sa tare da shi, ba sa tare da abin da yake tare. Saboda ya akwai tarihi na cutar da al'umma dai, akwai tarihi na kin al'umma. Saboda haka al'ummar nan suna kin sa, ba sa ƙaunarsa, ba sa tare da shi, ba sa tare da al'amarinsa. Saboda haka idan dai wannan shine ma'aunin da gwamnati ke so ta auna, tana so ta gwada nauyin kowa da capacity kowa, to ku ci gaba da samun yaƙini cewa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki. Domin na san al'ummar jihar Kano, ba ma jihar Kano ba, a Najeriya ga baki ɗaya, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yana da masoya waɗanda in dai wannan shine ma'aunin, to ina mai tabbatar muku za a fito, za a jefa masa ƙuri'a, za a taimake shi, domin al'umma suna son sa, domin al'umma suna tare da shi. Mutum ne na mutane, mutum ne wanda al'umma ke ƙauna. Saboda haka mu je sai bayan zaɓen, sai bayan shekara ɗin a zo a gaya mana waye sarkin. Amma dai muna nan da yaƙini da tabbacin cewa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano, duk inda za a je, duk inda za a buga, ko me za a